In shigo?
Na'am?
Na ce in shigo?
Ina?
Ɗakin nan mana. Wallahi ni ba zan iya kwana a ɗakina ba ne, tsoro nake ji.
Kamar ya ban gane ba.
A'a. To mutum ya ta zama a ɗaki shi kaɗai, Allah ma ya so ina da maƙota.
Yanzu cikin daren nan wajen 11 dare ne fa.
To kai kaɗai ne fa maƙocina na arziki da muke gaisawa da shi. Shi ne ce bari in taho ɗakin kan zo in kwana.
Eh?
Kwana na zo yi.
Kwana?
Eh. Ɗakina ne wallahi sai in dinga jin kamar ana ƙwaƙwayan ƙofa.
Ok, shine kika zo ɗaki na ki kwana? To ba matsala, ni ban koma ɗakin naki in kwana ni sai ki.
A'a. To wannan wani irin abu na zo ne fa muna tattaunawa muna ƴan hira har gari ya waye.
Kai, ai sai a hankali ne abin da Allah. Kin ga ina da jarabawa gobe a makaranta, ina so in yi karatu ne. Dan Allah.
To ka gani ba zan takura ma ba. Zan kwanta a nan gefen gadon, kai ma kwanta a can. Komai ya ƙare.
Eh?
To ni ka kwanta a nan, ni na kwanta a nan.
Kin ga fa sati ɗaya kenan da dawowa nan. Wa kin ga ban san ki ba, ban san halin ki, ban san yake. Kawai sai kuma ki zo ki ce za mu kwana a ɗaki ɗaya.
Ni to ba abin da nake aikatawa wallahi. Ni mutumiyar kirki ne, ka tambayi mutanen unguwar nan ma ka ji.
Eh?
Ba abun da nake aikatawa. Kawai dai na kai kana da ɗan hankali ne ce to tunda ɗakin ne yana ɗan razana ni bari in zo gun maƙoci.
To da can kamun in zo gidan nan a ina kike kwana?
Maƙoci za ka taimake ni a matsayinka na maƙocina ko yaya?
Gaskiya dai sai a hankali, ki haƙuri, jaraba nake da shi gobe, ina so in yi karatu ne.
To ni zan kwana a nan.
Eh?
Zan kwana, zan tsaya in kwana a nan.
Shi ɗakin naki me ya faru da shi?
A na gama abu na ƙwaiƙwayen ƙofa na ce ma.
Ba nebo ɗin nan ta.
Za ka gane, mu shiga to.
Eh?
Na ce mu shiga za ka gane. Kar ka damu, in dai zan samu ci da sha, ba wata matsala kawai kama ƙaddara mun yi aure.
Haba. Kina nufin ba matsala mu shiga cikin ni da ke?
To matsalar me za a samu?
To ai na gani ba muharramin ki ba ne.
To, muharrami?
Eh.
Kai dai kawai kar ka damu mu shiga.
Mu shiga?
Eh,
Ai haka baƙuwa.
mu shiga.
Eh?
Ba ni na ce ma mu shiga ba?
To ai na ga ke baƙuwa ce, ban san ki ba kuma. Eh?
Haka ne, ni baƙuwa ce to amma ai ta kwana gidan sauƙi tun ana kamar ma nan gida ne.
Eh, gida ne, falan ne nawa ni kaɗai a ciki.
So mu je.
Mu je?
Eh, ba wata matsala.
Ba matsala?
Mu je mana.
To. Amma a'a, bari in duba ƙafafun.
To ko kai fa?
Yawwa, yanzu kin san me yaso nake ki ɗan kwanta akan katifan nan.
Lallai. Zama ma babanmu ya hana mu bare kwanciya a kan katifa.
Eh?
Lallai.
A'a, to menene kin kwanta? Wa zai san kin kwanta?
Lallai. Aka ce tsakanin mace da namiji suka na ukun su sheɗan ne.
A'a, ni ba mijinki ba ne?
Ai to ka ƙi zuwa gidanmu ka zo ka yi tambayan aure.
A'a, ki bari ki gama sakandare mana to ina sane fa.
To kai ma ka bari in na gama secondary school aka yi auren sai in kwanta a kan katifa.
Ke dai wallahi tallahi kamar kina da wayo amma ba ki da wayo wallahi, haba da Allah. Me kuma wani haka?
To ai haka ne wayo.
Eh? Haka ne wayo? Kai.
Hana ni babanmu ya hana ni.
To yanzu duk kin tasa wayannan abubuwa a gaba, ke gashi baki ɗan kwanta kin huta balle in ce ki tafi.
To tafiyan mota na yi ne? Ba da ƙafa na na zo nan ba ne kuma zan iya komawa ai ban.